Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmal ithnini, yau Litinin ce, lundi 30 daidai ga wata na 10, yana ban kwana Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 28 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda muka saba yi ma kawunanmu nasiha na matsayinmu 'yan Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda muke fata alkhairi ƙasarmu ta Nijar, waɗanda muke gurin ƙasarmu ta Nijar ta kasance shakalla watan sallah, waɗanda muke son ƙasarmu ta shiga cikin ƙasashe waɗanda duniya take alfahari da su. Mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imar da ya yi muna. Wannan ni'ima ita ce Allah ya kawo muna wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani ya yi magana, ana kira da babban murya akan cewa ya kamata mu taru mu yahe mu junanmu akan wasu abubuwa da muke gani tsakaninmu na laifuffuka. In ba ku manta ba, ranar Juma'a na yi nasiha akan kawunanmu dangane da matsalar da take kai kawo game da ainihin wato magungunan da wasu bayan Allah suke lalakkun magunguna da zage-zage a cikin social media, yanar gizo na TikTok, musamman ma akan yare, wanda wannan ƙabilanci ne, ba mu buƙatar sa. Wasu suna kiran sunayen wasu mutane a cikin yanar gizo suna zagin su. Ba yanda za a yi ƙasa ta ci gaba, ba yanda za a yi a samu haɗin kai in ba a kasance tsintsiya ɗai maɗarminki ɗaya. Wannan shine sakamakon da mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani ya ce mu yahe mu junanmu. Idan akwai wasu laihuka a tsakaninmu wanda nake ganin wane ya yi mini ba daidai ba, ko kai kana ganin ni na yi maka ba daidai ba, ka fisge wannan daga zuciyanka, ka yahe mini saboda Allah. Yahiya tana ƙara ma bawan Allah izza. Ɗan adam ba zai taɓa yafewa ba face Allah sai ya buwa yadda shi ya ƙara masa izza. Da haka muke kira dai da babban murya. Wannan abubuwa, alhamdulillah, na ga satin nan gaba ɗaya na da ya yi na social media tun daga Juma'a zauke yanzu ban ga wanda suka fito suna irin waɗannan magunguna ba. To mun gode ma Allah kuma muna ƙara gode masa. Allah ya sa 'yan Nijar ku ci gaba da karɓa koke-koken da muke yi zuwa gare ku, musamman ma don ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Mun gama ku da Allah cewa duk wanda yake ma Allah, yake jin tsoron Allah, ya yadda kalmar ƙabilanci da zage-zage da kiraye-kirayen sunayen wasu mutane a cikin social media ana zagi, wannan ba daidai na ba. Matsayinmu musulmi ya saba ma aƙidan musulunci, kuma ya saba ma al'adanmu ta kasancewar mu 'yan Nijar, domin mu 'yan Nijar zagi ba ɗabi'anmu ne ba. Kan mu yarda mu aro wata ɗabi'a ta kasance ɗabi'a ga jikinmu, alhali ɗabi'ar da Allah yake zargi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci na. Da haka wannan bai da kyau. Abinda muke kira da babban murya shine wannan alkhairi da muka ga wannan mulki mai albarka ya zo da shi, da ci gaba, da tsaro, da kwanciyar hankali, mu dage mu ci gaba da yin addu'o'i kamar yadda muka saba, kan mu zub da makamman faɗa. Kan mu zub da makamman faɗa. Addu'a ita ce Tahiyar sawun mumini, ana fahimta, kana tahe ne tare da addu'a ila lokacin da zaka barin duniya. Kan mu yarda mu yi tunanin an ƙare, mu zub da makamman faɗa mu bar addu'a, domin su maƙiyan Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, wallahi tallahi ba su zub da makamman faɗa ba. Kuma har gobe babu ƙasar da suke jin haushinta kamar ƙasar Nijar. 'Yan siyasan nan da kuke gani suna nan zamna tare da ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu suna jin baƙin ciki da haushi na gani yanda mulki yake tahiya 100%. 'Yan ƙasa suna ba da goyon baya, suna fata alkhairi da addu'a mai kyau, suna jin ciwon haka nan, kuma suna bibiya hanyoyi wanda za su bi domin su ga sun ɓata wannan tahiya. Suna biɗa al'umma a cikin mu mutanen da ke gwagwarmaya domin ganin sun kutsa cikinsu, sun juya musu tunani, su rinƙa yi musu farauta a cikin tahiya. Wanda insha Allah ko da wani lokaci ita ƙasar Nijar, shugabanninmu na Nijar, mun rige mun dogara da Allah, mun ce babu mai yi sai Allah, mun ce babu wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Da haka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Zaka ga suna ƙulla makirci, Allah yana ƙulla musu makirci. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, duk mai ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka ƙulla masa makirci. Ya Allah, duk mai ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka ƙulla masa naka makirci. Ya Allah, duk mai ƙoƙarin ganin ƙasar Nijar ta ci baya, Allah ka maishe sa baya a cikin al'umma. Ya Allah, duk wanda ke da buƙatar ya ga rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali a ƙasar Nijar, Allah ka saukar da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Ya Allah, duk wanda yake da guri ya ga ƙasƙantuwar ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi duniya da lahira. Ya Allah, duk wanda yake so ya ga ɗaiɗaituwar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaiɗaitar da shi duniya da lahira. Ya Allah, duk wanda yake so ya kawo raba kanu a cikin al'ummar Nijar, ya Allah ka raba kawunan shi da shi da waɗanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, ba mu da kamarsa. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da wannan ni'ima da ya yi muna, ya taimake mu da wannan jagora mai albarka wanda yake ƙoƙarin ɗebe mana kitse daga cikin wuta. Allah, mun baka amanarsa, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake sa, Allah ka kiyaye mana shi, da shi da dukkan jami'an gwamnatin da suke dafa masa a cikin wannan tahiya. Tun daga Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine da sauran ministrori da su gouverneur gouverneur da su préfet préfet da su AD AD da sarakin gargajiya, uwayen al'umma, to Allah ka taimake su gaba ɗai, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.